أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. إخوة المسلمين كلكم أجمعين صغيرا أو كبيرا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah wanda ya ba mu iko muka ziyarci wannan mahalli mafi daraja, mafi ɗaukaka, wadda Allah ya kira wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci nan ne a ɗakin Allah, ba a wani abu a masallaci da ƙaramin wasa da babban wasa Allah ya hana, sai sallah, sai zikiri, sai karanta alƙur'anin Allah. To gashi mun halicci wannan mugu mai daraja mafi albarka ba don komai ba domin taɓa nasiha. Shi kuma nasiha ɗin nan, ‘yan uwa musulmi, sai dai fa ku yi haƙuri, saboda shi alƙur'ani ya wazanci kowa da kome, tunda Annabi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa Allah ya ce, ya Muhammad, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Alqur'ani kai kanka bai barka ba fa, wazi ne a gare ka, yace wa liqaumika, da kuma al'umarka. To dole masoya Annabi Muhammadu a karanta mana alqur'ani, littafin Allah mai tsarki, wanda shi alqur'ani ba bawan Allah bane, alqur'ani ba halittan Allah bane, alqur'ani ba maganan aljani bane ko na wani annabi ko na bil adama, babu. Alqur'ani qaulullahi, kalamullahi, zance ne na Allah. Da haka za mu karanta zancen Allah ma taisar daidai gwargwado. Allah ka ba mu iko mu fahimci abin da Allah yake gaya mana Ƙur'ani, mu yi amfani da shi, mu yi aiki da shi, saboda ranar alkiyama mu rabauta da rahamar Allah. Saboda haka Malam Awalu, sai ka duba cikin littafi mai tsarki Alƙur'ani, ga lokaci ya riga ya ƙure, ga zafi, saboda mutane irin imani nasu, ga zafi, ga hidima, ga wajen zuwa, amma sun yi haƙuri. Kaga mutane iya kallonka, Allahu akbar. Saboda haka sai ka duba cikin littafi mai tsarki Alƙur'ani, kafin Allah ya ce ma Annabi Muhammad ya yi ko ya bari, wace doka Allah ya kafa ma Annabi Muhammad? Malam Gwani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rabbi yassir wa la ta'sir wa rabbuna rahman musala alama tasifuna. Wace zance labarin Qur'ani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A'udhu, muna neman tsari, billahi, ga Allah, minan shaitanir rajim, da ya kare mu da shaitan al'azizul lalataccen Allah, wanda shi ai shaitan ya yi nisa ga rahamar Allah, ya fi kusanta da azabin Ubangiji. Allah ce duk sa'ad da zaka karanta Alƙur'ani, za ka yi sallah, za ka yi takara, za a yi musaffa, duk hidimar da za ku yi wanda ya shafi addinin Allah, Allah ce to ku nemi tsari ga Allah, saboda ya shiga tsakaninku ya kare ku da shaiɗan, wanda shi shaiɗan baya ƙaunan mai ƙaunan aikin Allah. Shaiɗan baya so mai azumi, shaiɗan baya so mai zalla, shaiɗan baya so mai zakka, shaiɗan baya so mutum ya ga ya kyautata ma iyayensa, shaiɗan baya so ya ga mace ta yi biyayya ga baki ɗaya ga mijinta, shaiɗan baya bukata ya ga masu aikin Allah. Saboda haka Allah ce, ya Muhammad, yayin da za ka karanta Alkur'ani ka faɗi wannan kalma, amma ba wai dan saboda shaiɗan yana nufi ya wata alama ta yaudaran Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, Allah yana mana nuni ne mu kanmu, saboda Allah ya ce Annabi Muhammad ya fi ƙarfin shaiɗan, ba sa iya haɗa hanya. Shi ya ce idan za mu karanta Alƙur'ani to mu faɗe wannan kalma, saboda shaiɗan maƙiyinka ne. Yayin da za ka yi wannan aikin, shaiɗan yana nufi saboda ya ga ya ɓata ka, ya hallakar da kai wannan aiki, ranar alƙiyama ka tashi a cikin sahunsa, Allah ya kiyaye. Wace zance labarin Alƙur'ani, Malam Goni?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wanda a nan duniya baki ɗaya muna fara karatu da sunan Allah. A rahamaniya baki ɗaya, wato mai kyauta ne a nan duniya. Ka sha giya Allah ya baka, ka yi sallah Allah ya baka, ka yi zina Allah ya baka, Kai da za ka ci abinci ka ƙoshi ka samu lafiya, ka ɗaga hannu ka yi ma sama dakuwa, a ce ɗan balawa ka zaga, ka ce yau ka samu lafiya, ka ci ka ƙoshi ka samu kuɗi, Allah kake zage. Duk abin da Allah zai ya daɗe bai yi ba. Allahu akbar! Saboda kaburci Allah ya ce ba za mu kashe ka ba sai lokacin baki ɗaya numfashi da muka ɗiba ma da iya kwanaki ya zo ƙarshe, za mu ɗauki rayuwarka. Amma Allah ya ce a Rafiniya wannan jinƙai ne a ranar alƙiyama fa. Sai wanda suka rabota da Allah a nan duniya, da zafi da sanyi da gajiya da kasala baya hana su ibadan Allah dukkan lokacin sallah. Sa'an nan farilla biyar suna ƙoƙari suna ibada. Allah ce to wannan su ne za su rabota ranar alkiyama. Wace zance alqur'ani, malam guni?
وإذا قرأت القرآن.
Allah ya ce ya Muhammad, yayin da zaka karanta alqur'anin Allah,
فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce to ka nemi tsari ga Allah baki ɗaya minan shaiɗani rajim, da ya kare ka da sharri irin na shaiɗan, ya Muhammad.
وإذا قرئ القرآن.
Allah ya ce yayin da za a karanta alƙur'anin Allah, in ji Allah.
فاستمعوا له.
Allah ya ce to sarakuna, masu kuɗi, malamai baki ɗaya, talakawa, gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ya ce ku halicci wajen karanta alƙur'anin Allah.
وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce idan aka zo wajen karatun alƙur'ani ba a magana, ku yi shiru, wajen takara ba a magana, a masallaci ba a magana, wajen zana'ida ba a magana. Idan kuka yi haƙuri ba ku yi magana ba, kuka yi ibadan Allah, Allah ya ce to la'allakum turhamuna, sa da sannu idan kuka yi sa'a ranar alkiyama za ku rabota da rahamar Ubangiji.
وإذا قرئ القرآن.
Allah ya ce ya Muhammad, yayin da za ku karanta alƙur'anin Allah,
جعلنا بينك
Allah ya ce to za mu sanya tsari tsakaninka
وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Allahu akbar! Allah ce za mu sanya tsari tsakaninka da wanda ba su yi imani ba da ranar lahira.
حجابا وستورا.
Tsari wacce ta kai tsari, saboda a nan duniya wanda aka karanta mar alƙur'anin Allah ya yi girman kai, ya ce wannan ba zancen Allah ba ne, wannan hidima ne na nan duniya, wata buƙata ce ko wata al'amari ta daban. Allah ya ce wa'annan ka ranar alkiyama sun taɓe baki da ba sa samun rahaman Ubangiji, malam goni.
إن الذين كذبوا بآياتنا.
Allah ya ce ina wanda suka ƙaryata da ayoyin Ubangiji suka yi zina.
واستكبروا عنها.
Aka karanta musu alƙur'ani suka yi girman kai baki ɗaya, suka yi hidiman gabansu, ba sa kulawa da alƙur'ani, in ji Allah.
لا تفتح لهم أبواب السماء.
Allah ya ce to idan suka mutu ba za a buɗe ƙofofin sammai ba baki ɗaya.
ولا يدخلون جنة.
Kai wanda suka mutu suna kallon ƙwallo, Allah ce ranar alƙiyama ba su shiga aljanna.
ولا يدخلون جنة.
Wanda suka mutu baki ɗaya suna caca, Allah ya ce ranar alƙiyama ba sa rahaman aljanna.
ولا يدخلون جنة.
Ina ɗan acaɓan da ya goyo budurwa saboda ya ga abubuwanta suna tsaitsaye hanya lafiya kalau, ba gargada ba kwalbati ba komai, ya zo ya take birki, Allah ya ce a gaya ma idan ka mutu ba za ka shiga aljanna ba.
ولا يدخلون جنة.
Kai ina wanda suke cin amanan iyalinsu koko ba sa kyautata ma iyayensu koko makwabtansu ko ƴaƴansu, Allah ya ce in kuka mutu ba ku yi istighfari haka ba, wallahi ba ku shiga aljanna.
حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Alƙur'an idan ka ga mutum ya mutu ya shiga aljanna, a nan duniya baka da aiki sai sabo, a nan duniya baka da aiki baki ɗaya sai shan giya, a nan duniya baka da aiki sai wajen zaman ƙwallo, a nan duniya baka da aiki ba nafila ba sallah farilla bale azumi. Abin da ka ga dama kake aikatawa a rayuwanka, sallah baka san farilla ba, baka san musabe, baka san sunna ba, ka yi rashin lafiya baka san ya zaka biya sallah ba, kana mota zaka yi tafiya sallah ta kama baka san niyyar da zaka yi, baka san raka'a da zaka yi ba. Kai Allah ya ce duk mutumin da yake wulaƙanta iyayensa, yake wulaƙanta ƴaƴansa ko matansa ko makwabtansa, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Amma in har mutum zai mutu yana kallon ƙwallo, in har zai shiga aljanna, Allah ce sai dai an samu allura, malam guni. A samu allura kafe tsinin ta ƙasa, wajen sanya zaren ta sama, a samu mafi hikima cikin bil'adama, kai iya dabaranka da hikimanka, ka zo ka wuce da raƙumi ta wuce ƙofan allura. Idan dai mutum ya mutu yana sabon Allah to zai shiga aljanna. Raƙumi za ta wuce ta ƙofan allura? To wallahi ka gama duk iya jika tsummanka, akwai mabuga baki ɗaya ranar alkiyama. Duk mutumin da bai mutu bai bar sabon Allah ito bai istighfari ba, Allah ya ce to a gaya maka wallahi wallahi ranar alkiyama Ba abin da zai hana ka tafiya azaban Ubangiji. Wace labari baki ɗaya na ummi.
وكذلك نجزي المجرمين.
To ai su mujirmai, Allah ya ce ga baki ɗaya haka ne ranar alkiyama makomansu da ƙarshen sun da a nan duniya sun yi girman kai, in ji Allah.
والذين آمنوا بالباطل.
Allah ya ce ina wanda suka yi imani baki ɗaya bil baɗili da barna suka sha giya.
والذين آمنوا بالباطل.
Kai, yan ƙwallo sun yi imani da barna ranar alkiyama sun tabe.
والذين آمنوا بالباطل.
Mashaya giya sun yi imani da barna sun sha giya, Allah ce sun tabe alkiyama.
والذين آمنوا بالباطل.
Wanda suka kasance a nan duniya ba su da aiki sai maganan mutane, sallah tana wuce su, su nuna wannan su yi magana sa, Allah ya ce ranar alkiyama ba su rabota da rahama.
وكفروا بالله.
To ai su ne suka kafirce ga Allah, ya kasance suke aikata wannan sabo a nan duniya.
أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce baki ɗaya da masu kallon ƙwallo da ƴan ƙwallo baki ɗaya, da ƴan caca da masu kallon caca, da mazinata da masu zuwa wajen zina, da ƴan mata masu sa kaya matsatsu suna tafiya ana ganin sitir, ana ganin tsiraicinsu. Allah ya ce da wanda ba sa kyautata ma iyayensu, da wanda ba sa kyautata ma makwabtansu da 'ya'yansu, da wanda ba sa kula da makwabtansu, kai Allah ya ce ga baki ɗayansu ranar alkiyama duka sun taɓe zuwa azaban Ubangiji ranar alkiyama, Malam Awalu.
ويستعجلونك بالعذاب.
Da Annabi Muhammadu Rasulullahi ya zo ya karanta ma kafurai Alƙur'ani, i musu wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Kai wasu kafirai suka ce ya Muhammad, ya kai Abdullahi, kullum kana mana wa'azi, kana mana wa'azi, kana kiyama za ta zo. Kai wai suka ce, sai suka ce wa yasta'jilunaka bil azab, yaushe ne azabar taka za ta zo baki ɗaya? Azabar Allah naka yaushe za ta zo? Yaushe za ta zo? Kana ambata mana azaban Allah, azaban naka baki ɗaya, ba ma tsoron Allah naka bare azaba. Ka je ka gaya ma Allah naka mun shirya ita mana da azaba.
ولولا أجل مسمى.
Allah ya ce to ya Muhammad, ka gaya musu wallahi idan ba dan baki ɗaya wannan lokaci ɗin na abin ambata ba ne, mutuwa da kuma wata azaba da wani abin da muka shirya za mu yi ma bil adama, in ba dan dama mun rubuta shi ba sai lokaci ya zo. Allah ya ce Allah ya ce da sai mun taho musu da azaba baki ɗaya Allah.
لجاءهم العذاب. وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce da za mu taho musu da azaba bagatatan a raɓe a raɓe, wa hum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba, sai dai kawai su kalle su an dulmayar da su a cikin azaban Allah, in ji Allah.
يستعجلونك بالعذاب.
Sai suke tambaya ya Muhammad, yaushe ne azaban naka za ta zo baki ɗaya?
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce ya Muhammad, ka gaya musu wa inna jahannama, ka gaya musu ita jahannama baki ɗaya la muhidatan, ai kewaya ne bil kafirin, da kafirin duniya baki ɗaya.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم.
Ran da za mu zo musu da azaba saman kawukansu baki ɗaya muna narkawa, a ranar ƴan ƙwallon duniya, a ranar mazinatan duniya, a ranar wanda suka mutu ban san sallah ba, a ranar ƴan mata da suke yawo suna sa kaya matsatsu baki ɗaya ana ganin tsirecin jikinsu, maza na sha'awansu. Allah ya ce a ranar tsakiyan kawukansu muna narkawa ana zuwa musu da azaba, in ji Allah.
ومن تحت أرجلهم.
A ranar ƙarƙashin kafan mazinata baki ɗaya Allah ce muna musu azaba a wannan rana.
ويقولوا ذوقوا ما كنتم تعملون.
Wa yaqulu, za a ce da su zuku, ku ɗanɗana, ma kuntum ta'amaluna, abin da kuka kasance a duniya kun sani na sabo baki ɗaya, in ji Allah.
يا عبادي الذين آمنوا.
Allah ya ce ina bayina muminai salihai yan aljanna, in ji Allah.
إن أرضي واسعة.
Kai Allah ya ce ku sani ƙasan Allah yalwacecciya ne, idan ana aka takura ka aka matsa ma, Allah ya ce ɗauke baki ɗaya kafanka ka bar cikin ƙasan nan ka koma wata ƙasa, in ji Allah.
فإياي فاعبدون.
Allah ya ce to amma duk yadda zaka je, in ji Allah, Allah ya ce ka kasance mai tsanancin bautansa a wancan lokacin, duk yadda zaka je, in ji Allah, saboda menene?
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce saboda abin da yasa duk yadda ka je baki ɗaya ka sani cewa fa makomanka matattaranka, Allah ce ranar alkiyama dukkan ku baki ɗaya masu numfasawa sai mun ɗanɗana muku ɗacin mutuwa a nan duniya.
ثم إلينا ترجعون.
Kuma Allah ya ce ga baki ɗayanku da mazanku da matanku da gabas da yamma Da kudu da arewa, Allah ya ce da kansilolinku da ciyamominku da gwamnoninku da shugabannin ƙasanku da mai anguwanninku, Allah ya ce gabaki ɗaya kai, Allah ya ce makomanku yana waje na ranar alkiyama zan tsaye da ku in tara ku in tambaye ku.
ونفخ في الصور.
Kai a wannan ranar da za a yi busa baki ɗaya cikin ƙaho, mala'ika zai yi busa baki ɗaya. Allah ya ce idan aka yi busan wannan ƙaho ranar alkiyama,
فصعق من في السماوات ومن في الأرض.
Sa'ad da mala'ika ya yi wannan busan ƙahon kiyama, Allah ya ce abin da yake samme da abin da yake ƙase ga baki ɗayansu Allah ce za su mutu za su koma gare ni.
إلا من شاء الله.
Sai wanda Allah ya sa an ce mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, Azrafilu su ne suke riƙe da gadon al'arshi in ji Allah. A ranar Allah zai ce mala'iku ku sake gadon al'arshi ya tsaya da iko na da rahamata, yau kuma za a amshi rayuwarku za ku koma ga Allah. Allahu akbar.
ثم نفخ فيه أخرى.
Idan aka sake busan ƙahon kiyama na biyu, Allah ya ce a ranan za a tada maza, a ranan za a tada mata, a ranan za a tada manya, a ranan za a tada yara. Allah ya ce mun tashi a cikin ramin kabarinmu a ranan za mu tarar da aiki da muka aikata a nan duniya baki ɗaya. Ka tashi ka tarar, Annabi Muhammad ya ce za ka ga a ranan maza sun tashi, mata sun tashi, wadda suke da aure sun je sun yi zina, ‘yan mata baki ɗaya sun je sun yi zina, an kasance ga caca gashin giya ga sabon Allah. Allah ya ce a ranar sun tashi, idan ka tashi ramin kabarinka, Annabi ya ce za ka tarar da aiki guda biyu ne dukkan mu ɗin nan wallahi. Ka hagunka na da hannunka na dama za ka tarar da aikin alkhairi, hannunka na hagu za ka tarar da aikin sharri. Annabi ya ce a ranar za ka ga mutum wani ya tashi aikin alkhairinsa gashi nan mai yawa ko kaɗan ne, amma sharri mai yawa. Annabi ya ce wani zai tashi ranar alkiyama laifinsa hannu ɗaya zai ɗauka ya tafi taron mahashar. Manzon Allah ya ce wani zai tashi ranar alkiyama a kabarinsa hannu ɗaya ba zai ɗauki aikinsa na laifi ba sai hannu biyu. Manzon Allah ya ce ranar alkiyama wani ya tashi laifinsa hannu biyu ba zai ɗauka ba sai dai ya yi iya ƙarfinsa ya ɗora a kansa. Kai Annabi ya ce wasu a nan duniya sun mutu suna saɓon mu, ranar alkiyama za su tashi laifinsu wuyansu ba zai ɗauka ba sai dai su ɗora a bayansu. Malam Goni, ka duba a masu dako a nan duniya, idan buhu ta yi nauyi ta yi girma, kai baya iya ɗaukanta sai dai a ɗora a baya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama cikin al'ummata wasu sun tashi laifinsu a ɗauke ba zai ɗauku ba, a jaye ba zai jayu ba, sai dai su hau kan laifin suna jiran mala'iku daga jahannama su zo tafi da su azaban Ubangiji, saboda a duniya sun kasance masu sabo dare da rana. An musu wazi suka ce wannan masu wazin neman kuɗi ne, tashi hankali ne, menene suka sani? Kana musulunci, uwarka musulma, ubanka musulmi, kakanninka musulmi, gaba da bayanka musulunci, amma ya kasance kai abubuwa na addinin Allah, abubuwa na musulunci babu wanda ka sani a ciki. Idan mun zo mun miƙe mun karanta Alƙur'ani, mun karanta Ƙur'ani, mun ci a ji tsoron Allah, a bauta ma Allah, sai ka ji mutum yana cewa ai masu wazin ma don ba su samu ba ne jin daɗi ɗin nan. Da sun samu jin daɗi su ma Alƙur'an ba za su ɗauka suna cewa a ji Allah, a so Allah, a so Annabi ba, a kiwaye a kiwa ne, da duk gaba ɗaya da mu da su duk ɗaya ne. To wazi da muke yi ɗin nan ba Ƙur'ani namu ba ne, ba zance mu ba ne, zance ne na Allah. Mu dai kawai yanda Annabi Muhammad ya isar da saƙon Allah ya tafi aljanna, haka za mu isar da saƙon Allah. Annabawan Allah 100,000 da 20,000 da 4,000, mursale ulul azami ƙwara biyar, wanda Allah ya ce wa minka yana jin kunya Annabi Muhammadu baya kiransa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa min Nuhin da Annabi Nuhu ko, wa Ibrahima da Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, kai ya ce wa Isa abnu Maryama da Isa dan Maryama. Wa'annan duk baka san su ba. Kana musulmi baka da aiki sai zama sai caca sai kallon ƙwallo. Duk kulub kulub ɗin nan na duniya baki ɗaya na ƙasa ka san su. Ana ce maka wace ƙasa za ta yi wasa, wace kulob da kulob za ta yi wasa. Kaga mutum ya tashi ya ce yau FC Barcelona ne za su yi wasa. Ka san Real Madrid, ka san Manchester, ka san Chelsea, ka san AC Milan, ka san Arsenal, ka san Liverpool, ka san Manchester, ka san Sevilla, ka san FC Porto, ka san kai Allahu Akbar, duk club club ɗin ɗan ƙwallon nan su Zaragoza ne, su Real Betis ne, duk ba wanda baka sani ba. Idan aka ce ma ƴan ƙwallo waye da waye ne, kana buɗe baki sai ka ce ai akwai Eto'o, akwai Messi, akwai Ronaldinho. Wani ya ce ma ai ya taso ya ce ai Ronaldinho ai ya bar wannan club, ai ya koma AC Milan, an sai ya sa. Kaga fa nan ba abin da bai sani ba. Ka san Puyol, kana cewa Puyol ne ce a wannan ba dan koken ɗin nan ba. To ka tsaya ka san dan koken, ba ka san annabawa ba da ƴaƴansu da iyalansu, ka ga ranar alkiyama Alƙur'an sai dan koken ya fi ka jin daɗi gaban Allah.
Ka san Ibrahimovic, ka san a duk wa'innan 'yan wasa kulob kulob ka san su. Wani ya taso ya ce ai shi ɗan Real Madrid ne, ai shi yana bayan Zidane. Sai ka ji wani ya ce a'a, yayi resigning, ai Zidane yayi hangi. To ka tsaya ranar alkiyama, Allah sai yayi hanging naka a cikin jahannama, mu ga waye zai kwato ka. Na to min wari min ɗon waaza on, on ɗon wi'a fewre on. Sey to nyande darngal to Jawmiraawo nangi ma, wallahi wala mo fiftata ma. Kaɓɓol Jawmiraawo na kaɓɓol je haa duniya ɗo ba, Malam Awalu. To Jawmiraawo nangi ma, wallahi nyande darngal wala mo warata wi'a Jawmiraawo, ah, an da Alhaji Ahmadu ɗo na keddu am na? Kai Jawmiraawo, nda miliyon 10 ɗaccu, ɗume yaari Jawmiraawo be miliyonji ma? Ko ka taɓa gani a nan duniya idan za ka mutu kwananka ya ƙare, ko kana sallah ko baka sallah, ko ka shirya ko baka shirya ba, idan mala'ika ya zo wajenka fa ba cin hanci. Ba kama a duniya ba ne a turo ma baki ɗaya ɗan sanda kurtu, kana cewa yallaɓai ka manta da ni ne baka san ni ba, ga 10,000 da Allah ka je ka ce baki ɗaya IG baka ganni ba. To ba a yin haka gaban Allah. Idan mala'ika ya zo wajenka bayan da zaka ce a mala'ika min ka an dayam na kai nda miliyon 20 wato har jiba ma ya yecca Jawmiraawo a laaray yam. Ɗume yaali Jawmiraawo be dala ma? Baka san wa'annan ba, amma ƴan ƙwallon duniya duk da kulob nasu da 'ya'yansu ka san su. Ka san Raul, ka san Kaka, ka san Kanu, ka san Okocha, ka san Henry. Su Xavi duk ka san su, suna ne baki ɗaya baki ɗaya, su Drogba duk ka san su. Ka san Obi, ka san ka la ilaha illallah, ka ji wani katon kafiri wa Obi. Ya san su Rooney baki ɗaya. Ya san Shevchenko, ya san Ballack, ya san su Iniesta, kaji yana ce Baby Roba ne. Ya san Seedorf, kaji fa wani ƙato wannan kamar wani ƙaton kare baki ɗaya. Duk wa'annan ga baki ɗaya ya san su. To tunda ka san wa'annan baki ɗaya, annabawan Allah su waye ka sani da sahabbansa? Baka san Sayyidina Abubakar Siddiqu ba, baka san Sayyidina Usmanu ba, baka san Sayyidina Aliyu ba, baka san Umaru ba, baka san Hamza ba, baka san Bilalu ba, baka san Okasha ba, baka san Abu Huraira ba, baka san Abdullahi ibn Aufi, duk baka san su ba. Baka san Alƙamata ba, baka san Sabat ba, baka san Ammaru bin Yasir ba. Duk wa'annan baka san su ba, ka ce zaka tafi aljanna. Baka san Salimata, baka san ƴaƴansu, baka san yaya su Khadija suka zauna da su Aisha, baka sani ba, su Fatima baka san ya aka yi da su ba. Annabi Adam baka san sa, baka san Annabi Nuhu ba, baka san Annabi Salihu ba, baka san Hudu ba, baka san Dawuda, baka san Sulaimana ba, baka san Annabi Ibrahim ba, baka san Annabi Isma'ila ba, baka san Annabi Ishaqa ba, kai baka san annabin Allah Yahaya ba, baka san Annabi Ibrahim ba, baka san Annabi Musa ba da ƴaƴansa da iyalinsa, baka san katimul anbiya'i wa imamil mursalina ba, khairu khalqillahi sayyidina Muhammadu Rasulullah, baka san wace rayuwa suka yi ba. Amma ƴan ƙwallon duniya duk ka san su. Jalla wa ala. A ce ranar alkiyama za ka shiga aljanna, wallahi ba zai yi ba. Wai kai talaka ma me ya dace da kai in ba bautan Allah ba? Matan talaka a wuta, talaka a wuta, mai kuɗi a wuta, wallahi abun kunya ne. Kai talaka baka ci kasuwa ba rumfa ta faɗi ma, baka ci buzu ba ka yi aman gashi. Baka da aiki baki ɗaya sai idan aka zo. To yau wai su waye ne na garin, malamin ne na Allah ko masu kuɗin su ko sarakunan? Wallahi da malamin da sarakunan da masu kuɗi duk an faɗa kwata. Ruwa wanke mu sai Allah. An ce idan ruwa abu ya yi datti, ruwa take wankewa. Ma'ana idan al'umma suka yi datti suka yi sabo, malamai ke wanke su. Yau da malamin baki ɗaya da masu kuɗin da sarakuna da shugabannin namu da talaka da masu kuɗi duk mun faɗa kwata. Ranar alkiyama waye zai jagorance mutum? Kai baka hau mota mai tsada ba, baka shiga gida mai tsada ba, baka hau ƙaton mota ta zamani ba, baka sa ƙatuwar riga da manyan shadda ba. Galila baka taɓa sa ta ba sai mamar ko yebo. Allahu akbar. Jalla. Amma kullum kai ne sabo. Mai kuɗi ya sha giya baki ɗaya ta 10,000, kai talaka kai ma wai sai ka shiga wutan ka je ka sha burkutu na naira 20. Ga tsami, ga bala'i, ga wari, kana shan ta kana haƙuri, wai kai ƙarfi da yaji sai ka tafi jahannama. An ce idan za ku aurar da 'ya'yanku ku yi musu nasiha, matanku ku riƙe su hannu biyu, ku ciyar da 'ya'yanku kuma. Abincin da za ka ci mai kyau ka ciyar da iyalinka. Yau sai ga mutum dan ƙin Allah, mutum dan saɓan Allah, mutum dan kafirci. Matansa za ta sunkuya da ce mar, "Malam, a taimaka mana da naira 20 mana, za mu sayi sabulu mu yi wanki." Haka zai ɗauki naira 20 ya bata, yana zaginta, yana la'anantarsa, bayan lada zai samu.
Duk mutumin da ka gani, Malam Awalu, yana zaluntan iyalinsa ko yana zaginta, baya kyautata mata, Alƙur'an to tare suke da shaidan. Shaidan ya ce wannan abokinsa ne, haka ya gaya ma Annabi Muhammad. Sai ka ɗan fito baki ɗaya, ba can ka zagi iyalinka ba ka ji daɗi, ka fito ba, yanzu kuma gidan ya ce sun ƙare, gishirin nan kaza da kaza, shinkafan nan da na auna ta ƙare, ka ji ba. Allah sarki, Allahu akbar, ita kuma sai ta yi haƙuri. Haka zai ɗauki naira 100 da ki ɗaya ko 50 da safe ya ba su, haka za ta karɓa ta yi haƙuri, mutumiyar kirki. Haka za a je a ɗan so kaman kamu na naira 30 da kunu ta dama ta sha da ƴaƴanta. Sarki. Shi kuma yana fita zai je baki ɗaya sai ya samu restaurant mai tsada, restaurant mai kyau, zai ce a kamar tuwon shinkafa baki ɗaya miya alayyaho alayyaho, Mala Awalu, ba haka suke yi ba? Ya ce akwai Maltina, a ce akwai amma ba sanyi, ya ce to a kawo. Ka ci kaji, ka sha farfesun kayan ciki, ka zo ka ɗauki Maltina ka ɗora a kai, ka ci kaji, ka ci balangu, ka sha shayi. Idan ka dawo gida iyalinka take ma ga abinci, wai a ranar ma sai ka ga ya haɗare, ya yi fushi da ita, ya ce yanzu sai yanzu kiya gama abincin nan, yanzu wannan shine zama alkhairi da ke? To kai shine alkhairi a wajen Allah abin da kai munafiki, sai ranar alkiyama Allah tona ma asiri, ya sa mala'iku a kamo ka a taho da kai a yi ma azaban da ba taɓa yi ma ba a duniya. To yana kin kyautata ma iyalinsa, yana fitowa waje sai Allah ya turo wata matan banza baki ɗaya. Ba kaga ya ɗauki baki ɗaya zani mai arha sufafirin ya ɗauka ma iyalinsa, ya ce ta yi haƙuri ba kuɗi ba. Alƙur'an yana fitowa waje sai Allah ya sa baki ɗaya sai ya koro wata karuwa, sai ta biyo hanyar su ɗaya, sai ta ɗauki ɗan kwalinta haka, Malam Gwani, Allahu akbar, sai ta sa shi haka, tana sa shi a 60 baki ɗaya, sai ta ce Alhaji ina kwana? Ta ga kaman bai amsa ba, sai ta sake mai da ɗan kwalin nata 90, ta ce ya ce lafiya kalon. Ta ce Alhaji kwana biyu ban ganka ba, abinci na ya ƙare, man shafawa na ta ƙare, ga sallah ta zo, ba ni da abin da zan yi. Haka zai je kasuwa ya ce wace zani tafi kowace tsada, a ce akwai Najeriya was, akwai Cote d'Ivoire babba, akwai Classic, akwai Damo. Haka zai ɗauka ya zo ya siya, ya ɗauki naira 20,000 ya bata, ya ce ki haƙuri ga wannan, yadda ka bata haƙuri, haka za ka yi haƙuri a cikin jahannama. Ba ka zalunce ta ba a nan duniya saboda ka aje ta a gida ka fita ka yi zina. To duk mutumin da ya yi zina, matan aure da ta yi zina, da mai aure da ya yi zina, da budurwa da ta yi zina, da saurayin da ya yi zina, wallahi idan kun mutu kuna yin zina ba ku tuba ba kuka daina ba, ranar alkiyama ba wanda zai hana ku tafiya azabin Ubangiji. Malam Awalu, yanzu ka dubi wa'azin da muke yi ɗin nan. Malam Awalu, yanzu ka dubi yadda kake shiga Qur'ani kana jan bakin nan. Me aka ce mama a ƙasan nan? An taɓa ma wani abu na zuwa gani? Yau ƴan ƙwallo sun fi limamin juma'a daraja. Kaga a ce ma ai baki ɗaya duk ƴan ƙwallo ba mai karɓan kuɗin Runi. Ka ji ba wani limami ne ka ji a duniya an ce ma ba mai karɓan kuɗinsa? Sai dai kaga limami baki ɗaya sa alkibba da rawani da sanda, tsakiyar ƙwaƙwalwan kansa ta koɗe. Allah sarki, ya zo ya hau mumbari ana huɗubar juma'a. Yana ya ayyuhan nas ittaqillaha, ku ji tsoron Allah, yana karma yana rawa, yunwa ta cinye sa. Allahu akbar. Ba ku taimaka musu ba. Yau ƴan ƙwallo sun fi malamin ku daraja a duniya. Yau karuwa ta fi matan aure daraja ga wasu. Yanzu Awal a ce yanzu kake jan bakin ayan Alƙur'anin nan, yanzu ka dubi ɗan ƙwairo fa da ya taɓa ɗaukan ganga ya buga ma ɗan tata, ya ce sai kai ɗan Bagiyo, jikan Bagiyo, ɗan Hababakar baki ɗaya. Ya ce sai kai kai, Allahu akbar. Ya wasa shi, ya wasa shi. Alƙur'an ɗan ƙwairo babar taron ba sai da ya ce gangunan ka guda nawa ne? Ɗan ƙwairo ya ce guda 12 ne. Ya ce kowace ganga an biya mata kujerar Makka. Gaji kafirci, me ganga za ta je ɗakin Ka'aba ta gaya ma Allah? Yanzu da yanda kai karanta Alƙur'ani ɗin nan, Malam Guni, a ce haka ka samu ɗaukaka kamar wannan, ai Alƙur'ani yanzu cajin batira da kake a nan nu Najeriya, wallahi da ka daina. Ko baka daina ba? Ha! An zo ana ta shan wahala baki ɗaya ba ku taimaka mana ba. Ka dubi kayan karatunmu. Tun faɗan da aka yi na Numan ɗin nan, kafirai suka daddatsa kayan karatunmu, har yau taimako muke nema a siya mana speaker da batir da inji, har yau ba samu mai siya ba. Littattafai baki ɗaya sai mun je mun sha wahala baki ɗaya, mun yi wahala, mun yi komi, mun yi rubutu, mun yi addu'a, muke shan wahala mu samu mu sayi littattafai. To gashi ɗaya ga baki ɗaya yau waye ne na Allah? Ga 'ya'yan matan yanzu ba kunya. Allah ya ce da Annabi Muhammadu, idan za ku aurar da ‘ya'yanku, ku kira su ku yi musu nasiha na gari. Ka kira ‘yarka ka ce, ‘yata, daga yau zuwa gobe za mu rabu da ke, za ki koma ɗakin mijinki. Wannan fa mumine fa ake maganan su fa. Ta ce, na'am baba, ina jinka. Dama ya mata nasiha, ya sa ta karatun Qur'ani da Islamiyya, ya ta mata wazi kullum. Za ta sidda kanta tana hawaye, ta ce baba ina jinka.
Ta ce, "To ni na haife ki, idan baki ji tsoron Allah ba, idan kika je ɗakin mijinki kika zalunce sa ko kika mar abin da ransa zai ɓace, ya fusata, ya baƙin ciki, ya ji haushinki, ko ina ramin kabari Allah ya tsanar da ke in tsine miki albarka, tashi ki tafi, babu ni babu ke daga yau." Sai baran baran tsakanin su. Yana gamawa umma ta kira. Haka fa annabi da Allah suka ce kuma ƴaƴanku nasiha in za ku aurar da su. Uwar ta kira, ta zaro fatan nononta, ta ce mata, "Jamila, kin san ni na haife ki?" Ta ce, "I." "Kin sha wannan fatan nono na?" Ta ce, "Na sha babata." Ta ce, "To idan kika je baki kyautata ma mijinki ba, aljannan ya mace yana ƙarƙashin tafin kafan mijinta. Idan baki bi mijinki ba kika mar biyayya, ko ranan alkiyama sai kin biya ni nono na da sha. Tashi ki tafi." Ta yi mata faɗa. To alƙur'an mala awalu, ana auren da zaran an kai ta, kullun tunaninta ta yi ma mijin biyayya, kada ta saba ma iyayenta da mijin. Yanzu ba a haka. Sai dai idan mutum zai aure da yarsa, wai shi ba zai ma yar nasiha ba, ya batta baki ɗaya a nan. Wai ki ji fa, yanzu ke Jamila, ke kina jin tsoron Allah ki ya sa kaya matsatsu? Ka je ka zaga cikin ƙasar nan, mala awalu, ka gani. Sai ka ƙirga da Jamila da Aisha da Hauwa da Ramatu da Habiba da Maryam, alƙur'an kayan kafure suke sawa. Ka ga mace ta sa wando, babanki ya sa wando, kin sa wando saboda baki da kunya. Ta sa kaya da riga ya matse ta da zani baki ɗaya, ana ganin siffan nononta baki ɗaya. Yaushe zaki albarka a duniya balle ranar alkiyama? Wallahi duk ya mace da na musulma da ta sa kaya matsatsu bata daina ta bari ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar alkiyama sai Allah ya sa an ɗauko ƙarfe matsatse, riga da wando da ɗan kwali, an sa ki a cikin jahannama, ba uban da zai fitar da ke ranar alkiyama. Idan baka yadda baka bugo namba waya ta ka min tambaya. Ba zai mata faɗa ba to in zai aurar da ita. Sai dai aje a ce a ɗau, aje a kira gogo Jaɓe Lamba ko kaka Gurore ko Addayola. Tsohuwa Allah kuwa mala walu ta zo kanta yana rawa baki ɗaya, sai tana riƙe da sanda tana tafiya haka, kanta yana rawa gagar gagar gagar, ta tsufa, tana zuwa sai ta fashe da kuka. Dama ta ji zamani ta an yi saban Allah ta an yi jahilci. Tana kiran yan baki ɗaya sai ta ce, "Jamila." Ta ce, "Na'am." Ce, "Allah sarki Jamila." Sai ta fashe da kuka. Tana kuka ɗin nan, yar ma sai ta fashe da kuka. Ita yar ta rasa me yake sa tsohuwan kuka. Tana jin tausayi saboda za ta yi aure za su rabu ne. A sai bata san tsohuwar ba munafurci ne da za ta haɗa mata yanzu wanda zai kai ta azabin Ubangiji. Yadda Jamila, Allah sarki, gashi da babanki zai aurar da ke. Ta ce, "Na'am." Ta ce, "Ni abin da yake damuna tun daga nan kayan aure da aka miki ɗin nan, ba miki kwalla mai taya ba, ba miki sansana 12 ba, zani da aka sama yar gidan malam Alhaji ba a sa miki ba, shine nake kallo idan kika je za a wulaƙanta ki." La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ka ji fa malam Awul. Sai da ce, "To kaka, ya zan yi?" Ta ce, "To ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Idan kika je kar ki buɗe baki ki mar dariya, ki sake haƙorinki zai raina ki." La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jalla wa ala. Annabi ya ce idan mace kika ma mijinki murmushi za a rubuta miki lada 80 a littafinki. Ki gaida shi, ki wanke mar tufafinsa, kowanne lada 100. Gashi ta hana ta murmushi da mijinta. Ana auren da ita baki ɗaya ana kaita, dama zai ce idan kika je to ki ƙoƙari a dashi hannu bibbiyu. Gidansu ɗan mijin yawa hannu ɗaya, gidansu Asabe ma nan ki sa hannu, kada bikin dangi ya tashi ki zamanto ko Samira gindi ɗaya baki kai ba. La ilaha illallah. Idan mijinki ya zo ya rataye kayansa zai shiga wanka, ki laliba aljihunsa, in kin samu 360 ki ɗauke 150. Idan ya zo ya ce bai ga kuɗinsa ba, ki ɗora hannu a kai ki fashe da kuka, ki dawo gida ki zo za mu ɗora miki gindi, ai ke ba jakarsa ba ce. La ilaha illallah. La sarki. Tana zuwa kana aje kayanka kullum sai ka dinga ganin kubbanka babu, an ɗauke. Ka auno buhu kana ƙoƙari baka san yawan awo, sai ka ga buhu yana yin ƙasa, sai tana rigewa ne tana saidawa. Ka ji munafuka. Sai ranar alkiyama Allah zai kama hannunki ya ɗaura a sama ƙasanki a hura jahannama ya dinga buga farjinki, ki dawwama a cikin azaba, babu uban da zai fidda ki. Da zaran baki ɗaya ce an marsata sai ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka, ta dawo gida kawai. Tana dawowa gidan ta zo ta samu baban, to dama jahili ne ai bai mata nasiha ba mal awalu. Ni tun da naje gidan nan duka na yake, abinci baya bani akan lokaci, dubar nan kan ƙirji na ɗin nan dai duma min naushi. Ka ji munafuka, saboda ta san baban ba zai ce daga himar naki magari ganki ba. Munafuka. Allahu akbar. Sarki. To wallahi duk ya mace da aka aurar da ita bata ma mijinta biyayya ba, kike sa matsatsun kaya ka. Mala Awal, ina jin tausayi nan gaba.
Wallahi mu da ake zagi ake cewa muna neman kuɗi, muna faɗan gaskiya, mu ƴan tada hankali ne. To mun tada hankali kai jirgin sama muka tada babu inji. Duk abin da zai yi, wallahi a malam Awalu, gwanda mu ɓata da kowa a duniyar da mu shirya da Allah. To me ake mana? Kaga mutum bashi da aiki sai sabo. Wai kaga talaka a wuta, mai kuɗi a wuta. Kaga matar talaka, ke kai matarka baki ɗaya, ka la ilaha illallah, ga ta gajeruwa, ga ta baka, ga ta da jin zanzana, ga yawan tusa in dare yayi. Kuma ya kasance ranar alkiyama wa'annan ba su da suka ci duniya baki ɗaya suna ba su bauta ma Allah ba, suna wata. Kai ma a duniya baka samu ƙato, idan kai katuwar mace da manya-manyan leshin da manya-manyan nono, alƙur'an mata masu kuɗi ne. Kaga dan mai kuɗi gashin nan baki wal, jiki samul mal, haƙori fari sal, wannan ƴaƴan masu kuɗi ne. Kaga ana manya-manyan malam CRB ko wasu manya-manyan Hennessy ko Falo ko wani 2009 malam, ana jin daɗi, ga AC, gida AC, mota AC, cikin office AC. Kai kullum kana nan kana ta shan rana baki ɗaya, baka bauta ma Allah ba, alƙiyama kana wuta. Kaga kai ɗan talaka malam siriri, kafansa lange-lange, cikin ka tsato, kan sannan malam babu aske da kasan an yi bari manja baki ɗaya. Allah kuwa idan ɗan talaka ya maka wani kashi malam Awalu, Allahu akbar, alƙwaran idan ka zo ka gani sai ka ce wannan ko wani ƙato ne yayi wannan gashi, sai aka na ce ba ai biyayya ma ce, ai dan bala ne. To baka ji daɗi ma a duniya ba, alƙiyama kana wuta. Ya ga mutum zai tafi da matarsa, idan sun je shin shiga tasha, sun je mota, an zo ana karɓan kuɗi, shi yana gaba sai ya biya kuɗi. A ce ke na baya ina kuɗi wancan na baya, kai da waye? Ana tambayar su, ya ba da kuɗin mutum biyu ne, baya sai a ce matarsa ce. Ya ce to ka je ka sai ce yaron motan ka tambaya mana duk wanda bai biya ba ai to shi na biya ma. Kaji ba munafiki, duk ba bai samu daɗin duniyar nan ba, amma sai ya saba ma Allah. Malam Awali, ya makoma mu take to ranar alkiyama? Saboda haka nan sai ka shiga Alqur'ani, ka ba mu labarin Alqur'ani, mu bata da maƙiya Allah, mu shirya da masoyan Annabi Muhammadu Rasulullahi.
فإذا هم قياما ينظرون.
To ranar alkiyama ga tana tana zuwa, yanzu rona abinda za ku gani ne, saboda ranar alkiyama babu zalunci, babu kokonto, babu suwasin. Abinda kuka aikata ne a nan duniya za ku tarar ranar alkiyama, saboda an ba da labarin Maryama.
وأشرقت الأرض.
Allah ya ce za mu haska ƙasa da hasken Ubangiji.
بالنور ربها.
Ai shi ne haske baki ɗaya.
ووضع الكتاب.
Allah ya ce a ranar za mu zubo da littattafai, ga Linjila, mu zubo da Attaura, mu ɗauko Zabura, kai ga Sufi Ibrahima. Allah ya ce baki ɗaya a ranar za mu sako da annabawan Allah, in ji Allah.
وجاء بالنبيين.
Allahu akbar malam Awalu goni, a ranar za a zo da Annabi Adamu, Annabi Sulaimana, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabin Allah Isa dan Maryama, ga katimin anbiya wa imamul mursalin, khairu khalqillah sayyidina Muhammadu Rasulullahi. A ranar ga Qur'ani izfi 60, ga Jibrilu, ga nan Alqur'ani, za a yi hukunci da gaskiya in ji Allah, a ranar babu zalunci.
والشهداء وقرئ بينهم بالحق.
Allah ya ce ga mutane na gaskiya a ranar, Allah ya ce wanda ba sa sabo, ba sa zuwa wajen sabo, ba sa zina, ba sa zuwa wajen zina baki ɗaya. Allah ya ce a ranar za mu yi hukunci da gaskiya da gaskiya, yan aljanna za ta fi aljanna, yan wuta za ta fi wuta, in ji Allah.
وهم لا يظلمون.
To ai shine ai Allah yake faɗa a ranar ba za a yi hukunci ba tare da zalunci ba, an ba da labarin Maryam ma.
واذكر بالكتاب مريم.
To wannan fa kakannin Annabi Muhammad ne zuwa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ake ba da labarin Maryam. Aka ba da labarin Maryam ga Annabi Muhammad. Ya ce ku duba cikin littafi mafi daraja, mai tsarki, mafi girma, mafi ɗaukaka, saboda mu ba ku labari na Maryama, saboda na Maryama Allah ya halicce ta ga daraja, Allah ya halicce ta ga matsayi, tana masallaci tana ibada tare da maza fa. Mala Awwalu, ka ji wani abu fa. Saboda kamun kanta da yaddanta da Allah yayi, ya ce baki ɗaya ta je masallaci ta yi ibada ga maza. Yanzu a samu wannan mala Awwalu? Yanzu a ce nan masallacin naku baki ɗaya na Juma'a ce ‘yan mata suna zuwa suna saho a wannan gurin, ya ka gani? Wannan ta haɗa kafaɗanta da wannan, ga ɗan bala ya zo an haɗa kafaɗansa, ga na mace suna nononta suna tsatse haka. Mala Awal, kana ga sallan za ta yi? Alƙur'an sai kaga duk cikin garin nan naku wallahi ba masallacin da take cika kaman wannan. Kaga haka ba zai yi ba. Allahu akbar jalla. To shine baki ɗaya ake ba mu labarin Annabi Muhammadu akan wannan baiwar Allah mafi daraja mafi tsayi, ita ce Nana Maryam baki ɗaya. Maryam tana ibada a masallaci wani lokaci kawai tana nan saboda kamun kanta, bata da aiki sai nafila sai farilla. Labarin yana nan baya amma mu yanke daga nan saboda lokaci. A lokacin baki ɗaya Maryam kai sai jinin al'ada sai ya zo mata. Allah sarki. Malam Awalu, Jinin al'ada yana zuwa mata. Sai Allah dama ya an bata labari da cewa idan mace tana al'ada, jinin biki aihuwa, tana yanke wannan sallah sai lokacin da jini ya ɗauke mata. Maryam a lokacin sai ta fice daga cikin masallaci ɗin nan ta koma gefe, sai da ta gama wannan jinin al'ada kwanakin suka yi daidai, sai ta tattara dukkan kayayyakinta sai ta tafi ina ne? Duba Alkur'ani.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Sai ta tafi cikin daji, Malam Awalu. Maryam ta je ta wanke kayanta, Maryam ta shanya kayanta, kayanta sun bushe, ta nannaɗe wannan kayan baki ɗaya tsakanin wasu kuzuzzubai ne na itace baki ɗaya tsakaninta da bil'adama, sai ta kewaye ta keɓe, ta wanke kayanta sun ta bushe, ta naɗe kayanta, Malam Awalu, ta sanya a cikin aukun doni au a zuba kaya ko ma menene dai da abin zuba kaya, ta zuba kayanta. Lokacin da ta zuba kaya ta wanke, za ta dawo cikin gari baki ɗaya ta zo ta yi ibada. Me ya faru? Ya aka yi labari? Duba mana Alkur'ani, Malam Awalu.
فانتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Na'am. Allah ce fata masala laha basharun sawiya. A lokacin baki ɗaya, duba Alkur'ani, ka san Alkur'ani.
فاتخذت من دونهم حجابا.
To na'am, sai muka sanya hijabi tsakaninta da.
فأرسلنا إليها روحنا.
Allah ya ce sai muka turo mata baki ɗaya da ruhi mu, sai muka aiko mata da wane ne?
فتمثل لها بشرا سويا.
To Allah ya ce sai muka turo mata mala'ika basharan, namiji ne, sawiya, madaidaici, shi ba dogo zallalan ba, shi ba gajerewa da ba, shi ba ƙato ba, kuma shi ba siriri ba. Kai, Allah ya ce fari ne kuma kikkiwa, in ji Allah, madaidaici. Ga Maryam a cikin daji, Maryam ta tako za ta taho gari, ta gama wanki kayanta na al'ada, ga nan mala'ika saurayi a gabanta, duk duniya ba macen da za ta gan shi hankalinta bai tashi ba. Maryam tana ganin saurayi sai ta sidda kanta, Malam Awalu. Tana sidda kanta, mai ta sidda kanta?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
A lokacin sai ta ce, kai, ina neman tsari minka da kai baki ɗaya, kar ka ƙaraso, kar ka zo yadda nake ɗin nan, mene waye aiko ka, me Allah barin tahowa kaina?
إن كنت تقيا.
Ta ce to idan kana jin tsoron Allah kar ka ƙaraso yadda nake, ka tsaya a tan yadda kake baki ɗaya. Tana faɗan wannan kalma, mala'ika ya ɗaga kafansa zai taka. Aka ce mar Allah, sai ya koma sai ya ja kafa baki ɗaya sai ya tsaya. Mala'ika baya yi sai Allah, baya bari sai Allah. Ta haɗa shi da Allah, ya ɗaga kafansa bai taka gaba, sai mai da kafansa ya tsaya. Mala'ika ya mai da kafansa ya tsaya, Maryam ta sidda kanta ta tsaya. Wace labari? Duba Alqur'ani, Malam Gwani na Ummi.
قال إنما أنا رسول ربك.
A lokacin baki ɗaya sai ya ce Allah ne ya aiko ni, Ubangiji mahallicin sammai da ƙasai, mai gabas mai yamma mai kudu mai arewa, shine ya aiko ni wajen ki ya ke Maryam.
لأهب لك غلاما زكيا.
Saboda in zo in baki labari, in miki bishara da wani ɗa wanda zaki samu a yau ɗin nan baki ɗaya.
قالت أنى يكون لي غلام.
Ka ji mai tsoron Allah, Maryam sai ta ce ta ƙaƙa za a yi in riƙi ɗa baki ɗaya?
ولم يمسسني بشر.
Ni ban taɓa kusantar namiji ba, ni ban taɓa yin aure ba, saboda mutane a Jerusalem sun nemi Maryam da aure ta ƙiya. Masu kuɗi sun nemi Maryam da aure ta ƙiya, talakawa da sarakuna da hannu masu hannu da shuni sun nemi Maryam da aure, Maryam ta ƙiya, tace ni ibada nake, ba zan yi aure yanzu ba, ina ibadan Allah.
ولم أك بغيا.
Ya ce wannan al'amarin fa ai mai sauƙi ne, ta kaka za a yi ni ba mai sabo ba ne kuma zai kasance a yau na samu da wannan wani irin al'amarin magana ce.
قال كذلك قال ربك.
Allah sarki, Malam Awalu.
هو علي هين.
Sai ya ce Allah ai wannan ga Allah mai sauƙi ne, Maryam ya ɗauki ɗa ya baki, baki taɓa yin aure ba, baki taɓa yin zina ba, wannan ai abu ne mai sauƙi, Allah ya ɗauki wannan kyautar ɗa ya baki.
ولنجعله آية للناس.
Za mu baki wannan ɗa ne saboda ya zamanto aya linnasi ga mutanen duniya, in ji wannan Jibril.
ورحمة منا.
Kuma ya kasance rahama ce a duniya har kai kanki ya Maryam, sai ki haƙuri.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan al'amarin fa Maryam ki haƙuri, ya riga ya gabata. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maryam hankalinta ya tashi, Maryam tsikan jikinta ya tashi, Maryam ta kiɗime a lokacin baki ɗaya. Maryam sai hankali ya fara bata, ta dinga fahimtar wannan fa ba mutum ba ne, wannan ba aljani ba ne, duk yadda aka yi wannan ɗan saƙo ne daga min indillahi. Allahu akbar. Me ta ce?
فحملته.
A lokacin baki ɗaya Maryam ta sidda kanta tana wannan tunani. Mala'ikan, wasu malamai suka ce hannunsa ya ɗaga ya ɗibi ƙasa ya hura, fahamalatun ko sai Maryam sai ta ji alaman ciki a wajenta. Wasu malamai suka ce hannunsa ne izulalo ƙasa, zulululu ya ɗibo baki ɗaya ƙasa ya hura mata, fahamalatun ko sai Maryam sai ta ji baki ɗaya zazzaɓi da ciwon kai, duk abin da mace za ta ji idan ta ɗauki ciki, lokaci ɗaya sai Maryam ta ji ta.
فانتبذت به مكانا قصيا.
A lokacin Maryam kawai sai ta ji alaman ciki a gurinta, tana duba sai ta ga fa akwai ciki. Maryam baki ɗaya sai zuciyarta hankalin sai tashi. To a lokacin tana kan hanya ne. A lokacin tana jin ciki, tana ɗaga kanta gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, sai ta rasa ina wanda take magana da shi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Daga lokacin kawai sai hankali ya fara bawa Maryam mala'ika ne. To Maryam tana tsaye a wannan gurin da cikin nan ya same ta. Ka ji fa aikin Allah fa, malam Awal gagar ɓoye kenan. Ba aiki ba ne irin na mutum a ce sai yanzu ko sai an jima ko sai gobe, yanzu yanzu ne. Maryam gashi nan fa bata taɓa yin aure ba, saƙon ta wanke ka za ta dawo gari kawai ga ciki ya shiga jikinta. Tana kan hanya ne, to kar ka manta ba za ta koma. Ka sa na hau a karatun kamala Awalu. Ta daga kafanta za ta taka sai ciki ya zama wata ɗaya. Ta sake takawa ciki ya zama wata biyu. Kai daga wannan gurin zuwa, idan ka duba Alkur'ani ayan gaba ko wani kututturin dibino, daga nan zuwa wannan kututturin dibinon da aka sare shekaru 1000, sai Maryam a lokacin sai cikin ta ya zama to wata 9, sa'a 9, lokaci 9. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wace labari zancen Allah, duba Alkur'ani malam guni.
فجاءها مخاض إلى جذع النخلة.
Na'am.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Na bi ka ƙwarin wuya ai. Kai amarya ka bata dafa maka kaji. Allahu akbar. A lokacin Maryam tana zuwa kututturen dibino, baba sarki, baba ka bar kuka. Idan kana kuka zaka sa ni hawaye. Allah sarki, kaga natijan nan. Allahu akbar. A lokacin Maryam sai ta ɗauki tafin hannunta haka, malam Awalu, ta ɗora akan wannan kututturen dibino. Tana ɗora kututturen dibino nan kumfe kunu da ikon Allah. Dibinon sai ta yi reshe, sai ta tsira, sai ta yi girma, sai ta yi ‘'ya'ya baki ɗaya, wasu masu bori, wasu nunannu. Kaji manya a wajen Allah kenan. Iska sai Allah ya koro iska sai ta kaɗa wannan dibino, sai ƴaƴan dibino sai suka zubo ƙasa. Da suka zubo ƙasa, wace labari, duba Alƙur'ani.
وناديها من تحتها ألا تحزني.
Na'am.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Na'am. To fa Annabi Isa ya zo duniya. Bana dai ha Maryam sai ta ji motsi, sai ta ji kira min tatiya a ƙarƙashin kafanta. Da ji aka ce mata, baba ta, karki bakin ciki, karki fusata da zuwa na duniya, ne mai albarka ce. Allahu akbar. Karki bakin ciki, karki fusata. Ni da na zo duniya mai daraja ne, mai albarka a wajen ki baba ta, ki kwantar da hankalinki, saboda a lokacin Maryam ta ce, yau wa yau Allah na, wa yau kaito na, wa yau asara ta, yau yaya zan yi ɗauki wannan jariri in shiga da cikin birnin Jerusalem? Yau yaya zan yi da iyayena da ma'aifana da malamai da sarakuna da gabas da yamma kudu arewa, mutane na Jerusalem kowa ya neme ni da aure na kiya, an neme ni da zina, bana zina, bana ƙaunar mai yin zina, ina ibada. Yau ga ɗa a gare ni, wa yau Allah na, wa yau askai kai tona, ina ma lokacin da baba ta baki da ta ɗauki ciki na, da ta barar da ni ban zo duniya ba, da shi yafi min sauƙi akan zuwa wannan rana. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaji masu tsoron Allah. Wace labari zance Alqur'ani malam guni.
وهزي إليك
Bi jiz'in naka.
بجذع النخلة.
Na'am.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Sai ya ce to ki ɗauki tafukan hannunki ki ɗora kan wannan kututturen dibino ɗin nan baki ɗaya mai albarka mai daraja baki ɗaya. Idan ta ɗora dibino ya tsire fita ya zubo da yaya, to menene jaririn ya gaya mata? Annabi Isa tun yana ɗan jariri ya yi magana.
فكلي واشربي.
Sai wannan jaririn Annabi Isa sai ya ce, baba ta, ki ɗauki fakuli, ki ɗauki wannan dibinon ki ci, washrabi, ga ruwa ƙarƙashin kafa ta hannun na dama mai sanyi ki sha baba ta.
وقري عينا.
Idan kika ci wannan dibinon kika sha ruwan, da idon ki zai zama fari bat. Maryam zaki bar bakin ciki, inji wannan jariri.
فإما ترين من البشر أحدا.
Idan kika tafi kai daga cin dibinon da ruwan nan, ɗauke ni ki tafi cikin birnin Jerusalem. Amma kina shiga cikin bari Jerusalem baki ɗaya, basharan namiji a hadin ko guda ɗaya ne ya tambaye ki, karki magana, me za ta je da shi?
فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
To fa kuli ki ce da shi baki ɗaya, fa kuli ki ce da shi, inni ke ɗin nan nazartu lirahmani sauman, kin kame bakin ki kamar misalin azumi ko azumi, ba za ki magana ba. Na'am.
ولن نكلم اليوم إنسيا.
Sai zuwa wasu ‘yan kwanaki ƙadiddigu baki ɗaya, saboda a yau ga aikin Allah da kike yi. Allahu akbar.
فأتت به قومها.
Na'am.
تحمله.
Na'am.
قالوا يا مريم.
To ai Maryam babu yanda za ta je baki ɗaya ta shige gidansu, malam Awalu, sai ta biyo ta kan hanya baki ɗaya, saboda ‘yar fada ce, ‘yar manya ce. Imana. Babu yanda za a yi ta shiga gida, ‘yar fada ce, sai mutane sun ganta. Maryam tana shigowa da jariri a hannunta. Allahu akbar. A lokacin baki ɗaya sai mutane suka ga Maryam da jariri. Sai mutum ya leƙa sai ya ce, ah, wancan kamar Maryam fa.
Ya ce, "Aha, ba Maryam ba ne wannan, kana ganin ta da jariri, ka ji isgilanci ba kai." Allah sai ya ce da iko na da rahamata da matsayina duk Jerusalem sai na sanar da su Maryam ɗin ne, kuma ɗan ɗanta ne, ita ta haife sa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maryam tana zuwa mutane kaman kuda sai suka kewaye ta, Allah ya kira su. Wace labari ake zancen Allah?
قالوا يا مريم.
Sai mutanen nan sai suka ce, ya ke Maryamu.
لقد جئت شيئا فريا.
Hakika yau kin zo mana da wani al'amari na ban mamaki, Maryam.
يا أخت هارون.
Ya ke ƴar uwan Haruna, wani mai ibada ne, wani mai bautan Allah ne, sai suka dangana shi da Maryam tana ya mace. Allahu akbar.
ما كان أبوك امرأ سوء.
Na'am, suka ce babanki mutumin kirki ne, ɗin nan mun san sa, malamin mu ne.
وما كان أمك بغيا.
Mahaifiyarki bagiyan ba mazinaciya bace, ba mai sabo bace. Maryam, yau ina kika je kika samo wannan jaririn da ke hannunki?
فأشارت إليه.
To ka sa na hau a karatunka ka mai da al'amari, al'amarin fa ka ɗauke sa ai da kiri, ka ɗauke sa kamar ka ɗauki plate ne na kase na bidiyo ka sa kana kallo, haka za ka ɗauki wannan labarin, saboda labari ne na gaskiya. Labarin na Alƙur'ani ba shuni ba ne, shafa labari, labari ne na gaskiya aka bama katimun anbiya'i wa imamil mursalina sayyidina Muhammadur Rasulullahi ake ba mu wannan labari lokacin ba mu ba kakannin mu ai ilimi da daɗi. Malam Awal, kaga muna yara ƙanana yadda muke jin Alƙur'ani kamar kana zance da Allah. A lokacin baki ɗaya baki ɗaya dama kar ku manta a can jaririnta da ta haifa ta ce idan ta je kar ta yi magana ta nuna sa. Fa asharat ilaihi, sai ta yi nuni, fa asharat ga wannan jaririn nata yana cikin tsumma yanzu aka haife sa. Allahu akbar. Na'am.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Sai suka ce, Maryam, ya za a yi mu magana da jariri jinjiri wanda yanzu kika aiho kayanki, wanda yake cikin tsumma na aihuwa yanzu kika aihu kai? Maryam, shiganki daji ɗin nan anya baƙaƙen manya baƙaƙen aljanu ba shafe ki ba kuwa? Ya za mu yi magana da jariri? Gabaki ɗayan sai suka sa ido suna ma Maryam tambaya, wace labari Allah ya ba mu Annabi Muhammadu?
قال إني عبد الله.
Ai a lokacin baki ɗaya suna kallon jaririn suna mamaki kawai. Ƙala, sai Annabi Isa ya ce, inni ni ina Abdullahi, bawan Allah ne kawai. Jariri na faɗan haka, malam, kowa sai ya ɗibi takalminsa a hannu. Ai wannan yayi nan, na yamma su yi kudu, na kudu su yi yamma, na arewa su yi gabar, na gabas su yi arewa. Wannan i bugi wannan i faɗi, wannan i bugi wannan i faɗi, aka dinga tsala masifan gudu ana cewa yau Maryam ta zo da jariri baki ɗaya. Allahu akbar. Wace labari? Ba ni zancen Alƙur'ani.
آتاني الكتاب.
Sai ya ce Allah ya bani littafi ni ɗin nan.
وجعلني نبيا.
Ni ba annabi ba ne, ni ba aljani ba ne, ni annabin Allah, ni ba mutum ba ne, ni ba aljani ba ne, ba kuma wani mala'ika daban ne, ni bil adama ne, mutum kaman ku, bawan Allah, kuma ni annabin Allah ne. Sarki.
وجعلني مباركا أينما
Kuma Allah ya ce in gaya muku ni ɗin nan mai albarka ne aina ma kuntu, duk yadda na je. Allah ya ce kai ba ma gari na Jerusalem ba. Allah ya yadda da ni, ya min alƙawari, ya ce duk yadda na bi wannan gurin yayi albarka. Na'am.
وأوصاني بالصلاة.
To amma Allah fa ya ce in yi sallah lokaci biyar farilla.
والزكاة.
Allah ya ce in fidda zakka kuma.
ما دمت حيا.
Matukan ina raye Allah ya ce in fidda zakka. To wannan mu ma wa'azi ne a wajen idan ka tara dukiya na dabbobi ko farin kuɗi ko diamond, gold, zinari, azurfa, lu'ulu, tagulla, idan baka fidda zakka ba ranar alkiyama Allah zai sa mala'iku su kama ka. Kaɓɓol Jawmiraawo na iri kaɓɓol je haa duniya ɗo ba, Malam Awalu. To Jawmiraawo nangi ma, haɓɓi ma, wala mo wi'ata Jawmiraawo goɗɗo ɗo keddu am fa ɗaccu mo, ɗume yaali Jawmiraawo be keddu ma? A juula a jeena, a juula a fiya sasa, a juula a yara mbal. Debbo kefeero haa luumo, debbo ma julɗo haa luumo. Debbo kefeero haa ngesa, debbo ma julɗo haa ngesa. Kefeero ka, Allahu Akbar. Kefeero jeena, amma julɗo a jeena. A juuli a jeeni, a juuli a fiyi sasa, a juuli a yari mbal. Anna a kefeero, amma a ɓuri kefeero mai ma kefeeraaku. Munafiki. Jawmiraawo wi'a nange mo, kaɓɓe mo be gaɓɓe ɓandu maako. Mala'ikan be hoore maɓɓe ɓe wi'ata Jawmiraawo banno min kaɓɓirta mo?
خذوه فغلوه.
Sai Allah ya ce mala'iku, sai Allah ce to nange mo, kaɓɓe mo. Na'am.
ثم الجحيم صلوه.
To on kaɓɓi mo, dillude be maako haa hiite, haa nder hiite jahannama.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا
فاسلكوه. Kai! Allahu akbar. Allah ya ce mala'ika sarƙan da za a ɗaure ɗan wuta, sasarinsa mala'ika 70 ne. Daga ƙirjinsa na nan, Malam Awalu, dama zuwa hagu, kamun mala'ika 70 ne, haka za a ɗauko wannan sarƙa a ɗaure ɗan wuta.
Ba kai ba kafaɗan ka ɗan mikil-mikil kamar fitilan ƙwai sai yawan saɓon Allah. Ku gama iya jika tsummanku, akwai ran da za a matse muku ranar alkiyama, ran da uwaku da ubanku, babanka da mamanka da ƙaninka da wanka, wallahi ba zai taimaka maka ba. Ba ana ma wa'azi ka tsare iyalinka ba, ka tsare matanka, kar ka barta tana fita. Kai jahili, ka ƙaryata Allah. Duk mutumin da ya bar matansa ta je makaranta, wallahi ya ƙaryata ayan Alƙur'ani izifi 60. Ƙur'ani izifi 60, aya 6,014, sura 114, 87 a birnin Makka, 27 a birnin Madina. Suran da ta fara zuwa duniya Iqra'a. Ƙur'ani ta cika a Madina, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ƙur'ani ta cika izifi 60. Suran da ta fara zuwa duniya ita ce Iqra. Annabi yana cikin Makka, cikin wani koko, sunan kokon Hira, nan aka fara wahayi. Allahu akbar. Daga wannan lokacin baki ɗaya Ƙur'ani ta cika, annabi ya tafi aljanna ya bar mana amanan Alƙur'ani. Ƙur'ani yana da izifi 60, aya 6,114. Kuramen baƙi a Ƙur'ani ƙwara 30 ne, kamar Yasin, kamar Alif Lam Mim, kamar su Nun, kamar su Kaf, ƙwara 30 ne. Walahu dubu, billahi ɗari, wannan heri 30 a cikin Alƙur'ani. Min baƙaliha wahid wa fumiha wa adasiha, duk ƙwara ɗaya ne, wa basaliha ƙwara ɗaya ne a Ƙur'ani. Kai, Ƙur'ani dukansa, da ya, da wau, da lunguda, da alikafa, da sadi, da ra, da fa, da fake ƙasassa, da radi, da nu'ara. Kai, Ƙur'ani ya mallaki total Baƙara to Nasi, up and down ɗin Alƙur'ani, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ƙur'ani ya mallaki baƙaƙe miliyan 8,800 da ƙwara 80 da guda takwas. Allahu akbar. Jalla. Ko jarida ka sani haka baki ɗaya babu daɗi? Yanzu ko dictionary ka sani haka ba daɗi, balle Alƙur'ani? To ga baki ɗaya Ƙur'ani Allah ya ce duk mutumi babu yanda Allah ya ce idan baka da ilimi ka karantar da matanka, kai mai barin matansa tana fita tana zuwa karatu. Me Allah ya faɗa ma annabi a cikin Alƙur'ani? Mu annabi muke bi da Alƙur'ani, gwanda in ɓata da kowane malami maki Allah ya shirya da Allah. Kar a sake bin komai a ƙasar nan tunda me ake mini? Je ka tambaya wa ayi rima. Zaka dawwama a bayan ƙasa? Ina Annabi Ibrahim, ina Annabi Musa? Allah ya ce da zan riƙi aboki, Annabi Ibrahim shine abokina, babansa Azara ɗan jahannama ne. Allah ya ce ka dubi Annabi Nuhu ba matsayinsa a wajen Allah, yana cikin ulul azami, ɗan cikinsa Kal'ana ɗan jahannama ne. Fir'auna ya taka kujera, me ya ce ma Misira? Malam Awalu ya ce fahashara fanadi.
فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى.
A lokacin baki ɗaya Fir'auna ya taka kujeran zinari ya tara dukkan Misira ya ce fahashara fanadi faqala ana rabbukumul a'la. Gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa babu wani Allah sai ni Allah kaɗai babba. Yau Fir'auna sarauta ta ƙare, yana cikin jahannama. Kai wace mulki kai, wani sarauta kai? Kana ɗan mai anguwa ƙaramin ƙwaro, ka yanke filin wane da gidan wane ka saida ma wane, ka haɗa baki da hukuma an danna magana, sai ranar yawma tubular sara'iru Allah zai tona muku asiri. To ka bar matanka ta tafi kasuwa. Annabin Allah, Annabi Muhammad yake kiran Fatima, yake cewa Fatima, ki ji tsoron Allah, ki bauta ma Allah. Idan ba ki ji tsoron Allah kika bauta ma Allah ba, ranar alkiyama Allah zai saki azabansa. Yau baban Annabi Azar, baban Annabi Ibrahim Azar yana jahannama. Matan Fir'auna kuma ta bauta ma Allah, Hasiya tana aljanna. Babu ruwan Allah da wannan ya bautan Allah, wannan baya bautan Allah ya saka aljanna don mai bauta, babu shi. Sai aikinka. Allah ne ce yawma yafirrul mar'u min akihi.
Malam Awalu. يوم يفر المرء من أخيه.
Na'am.
وأمه وأبيه.
Da waye kuma?
وصاحبته وبنيه.
Sai kuma yaya?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
To Allah ya ce mamanka da babanka ranar alkiyama ba za su taimaka ma ba da 'ya'yanka da aminanka, wallahi sai aikin da ka aikata a duniya. To ga matan Fir'auna tana aljanna, Fir'auna yana jahannama. Dan Annabi Nuhu Kal'ana yana jahannama, Annabi Nuhu yana aljanna. Azara yana jahannama, Annabi Ibrahim matsayinsa a wajen Allah zai iya rikansa aboki misali. A wi wa yaya min kam abba modibbo on. Min kam abba modibbo on, ko mi jeeni pat, balje mi yarata be sasa be ƙolloje mi yahata min laara ɗo pat, nyande darngal ay bo abba am sey wanna yam du'a, mi nasta aljanna mai je abba ma na, aljanna mai je saare mon na. A wi'a nyande darngal, nyande darngal abba ma ma tefata ɗon suuɗa, kanko ma mo ɗon suuɗa balle an. Ngam nyamdere mai wala mo waray, wala mo waray haa Jawmiraawo.
Yimɓe fuuna wari, yimɓe woyla wari, yimɓe hirna wari, wala yimɓe ɓe waray. Nda tagaadi pat je andi ɓe wari haa yeeso Jawmiraawo. To ɓe wari ɓe motti, ɗume on Jawmiraawo yeccata ɓe? Jawmiraawo wi'a ɓe, ya ma'asharal jinni wal insi, Malam Goni.
Ya ma'asharal jinni wal insi.
Na'am, ɗan tsoho.
In istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi.
Allahu akbar.
Fanfuzu. La tanfuzuna illa bi sultan.
To ka ji abin da Allah ya ce. A ranar Allah zai ce mutanen gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, kun taru a gabana, waye aikata aiki mai kyau, waye bai aikata aiki mai kyau ba? Idan kun ga ƙofa ko sama ko ƙasa, gabas ko yamma, Allah ce fanfuzu, ku gudu. Ranar da za mu tambayi aljanu da mutane, in ji Allah, wallahi ba mai guduwa illa bi sultani, sai wanda ya je ma Allah da kyakkyawan zuciya. Kina Aisha, kina sa matsatsun kaya ana kallo, kina da jiki mai kyau, ana ganin jikinki, ana ganin ƙirjinki ko? Kuma ke 'yar musulma ce ko? Ki ci gaba da sa kayan, kar ki bari. Mu dai mun ce a gaya miki Allah ya ce kar ki sa. Idan kika ci gaba da sa matsatsun kayan nan, sai Allah ya matse ki a jahannamar, babu wanda zai fitar da ke. Kar ku daina. Mu dai mun isar muku saƙon Allah. To Allah ya ce a gaya mana a ranan babu wani mai mulki, ba wani adda mai tsayi. Allah ne da kansa idan aka yi shiru a ranan, annabawa na kansu, mala'iku na kansu, kowa jikinsa na rawa. A ranan ga 'yan baba, ga kowa da kowa an zo wannan taron. Malam Awalu sarki. Allah zai ce limanil mulku yawma? Lillahi alwahidil qahhari. Wa adda mulki sama ko ƙasa, gabas ko yamma? A ranan ba mai magana, Allah ne da kansa zai ce lillahi alwahidil qahhari, sai ni kaɗai ne kawai zan an magana. To ka bar matanka tana zuwa kasuwa, tana zuwa makaranta, ka ƙi ka karanta da ita, Allah ya ce ka tsare ta. Ina da hujja Qur'ani ko ban da shi, Malam Awalu? Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Ba ni Alqur'ani.
Wa qarna fi buyutikunna.
Sai ya ce ma Annabi Muhammadu me?
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
Allah ya ce ya Muhammad, daga yau kar kowa matansa ta sake fita, ka gaya ma duniya. Kar mutum ya yadda matansa fita, in ji Allah. Kamar lokacin da Qur'ani ayoyin nan ba su sauka ba, mata suna fita suna yawo. Allah ya ce tsare matan ku, sahabbai da annabawa, kar kowa matansa sake fita. In kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da ranar alkiyama da Annabi Muhammad da Alqur'ani, za a muku hukunci, ku tsare kanku. Sai ka ƙi ka tsare iyalinka. An ce ka karantar da ita, in baka da ilimi ka samo wanda bai balaga bai karantar da ita. Sai kuka tara, sai kuka kai su makaranta. Gashi Allah ya ce tsakaninmu da su baki ɗaya, idan mace ba muharramanka ba ne, kar ka shige sirri da ita. Allah da kansa Qur'ani sai ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihinna. Idan ka ga mace da ba taka ba, ka rufe idonka, ka rufe azzakarinka, ta rufe farjinta da idon da kar ku ga juna. To sai ka je ka tara matan kana karantar da su, a ciki akwai doguwa fara, akwai gajeruwa fara, akwai doguwa baka mai hanci, akwai gajeruwa baka mai kyau ido. Kana kiransu kana ce alifun ba'un nunu gogo, dukka goge matan musulmai, wai kai malam. Kuma an ce in musulunci ta ce to ta yadda in za a karantar din ma a kamo ka a dandake shi kafin a karanta yadda ba zai sha'awa ba. Yanzu kai kallo malamai masu karantar da mata na ana dandake su. Kaga malam mutum, malam ya sako alƙalami kamar yadda ka so malam masarar sata katuwa a cikin wando. Ba a daddake shi ba yana karantar da mata. Allah ce haramun ne, kar ka gan, kar su ganka. Ka bugo waya ta baki ɗaya mu yi magana da kai, ka bani hujjanka ta Alƙur'ani. 070 6777 1122. Allah ka taimake mu. Allah ƙara mana imani. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Malam Awalu, zancen Maryam ya ƙare ko bai ƙare ba? Saboda ga bayin Allah mumine salihai 'yan aljanna an yi ƙoƙari, ga zafi an bar wajen zuwa. Ku masu dabin ɗin nan ku sauke rediyon ku ƙasa ƙasa saboda kar iska ta shiga. Ga iya tarin ka gani, iya idonka. Allahu akbar. Akwai labarin Maryam ko ya ƙare? Mu yi addu'a saboda wannan ƙasar da muke sai da addu'a. Na'am.
Wa barran bi walidati.
Allah ya ce sai Mariya, sai Annabi Isa ya ce, Allah ya ce in ma ma'aifana biyayya.
Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Ni dai Allah bai sa ni mutumin da ya kasance kangararre ba baki ɗaya mai sabo, in ji Annabi Isa yana jariri.
Wa salamun alayya.
Kuma Allah ya yi aminci ya yi a gare ni.
Yawma wulidtu.
Da wannan rana da na zo wannan duniya.
Wa yawma amutu.
Da ran da zan koma kuma ga Allah.
Wa yawma ub'asu hayya.
Da ranar da kuma zan kasance baki ɗaya zan tashi ranar kiyama, Allah ya ce ni yardadde ne.
Zalika Isa ibn Maryama qawlul haqqi allazi فيه يمترون.
To a nan za mu dakata. Allah ya ce wannan zancen da aka ba da na Maryama da Alkur'ani da duk abin da makaranta ɗin nan labari ne na gaskiya, in ji Allah, babu kokonto a cikinsa, wannan labari ne na gaskiya. Malam Awalu, sai rana ta gaba za mu zo mu jura daga wannan guri. Kasan nan ana cikin masifa, Malam Awalu, kasan nan ana cikin bala'i, Malam Awalu, kasan nan ana cikin kakani ne. Dan hakan nan, Malam Awalu, kai mana addu'a baki ɗaya. Duniya ba za ta dawwama ba. Da duniya za ta dawwama, da mun tarar da Annabi Muhammadu Rasulullahi. Yau ina manzon Allah yake? Babu shi, ya koma. Yanzu Malam Awal, wannan mutuwan wannan bawan Allah, sarkin ƙasar nan Aliyu Mustafa, ai wazi ne a wajen mutane shi ma. Ga sarauta, ga jin daɗi, ga mulki, Allah cikansa da rahama. Imana ni ma taɓa min alkhairi, Malam Awalu, dole mu ma masu mana alkhairi addu'a koko. Lokacin da muka yi waji ƙofar gidansa, Allah ya cikansa, na yi karatu baki ɗaya ne da Fulatanci ne da Hausa, ya ce a kira ni, na zo, yake ce ni ne mai wazin da na ce i Allah sarki Malam Awal. Sai na tuna da ya rasu. Ka san sai mutum ya yi alkhairi ya rasu, sai ka tuna alkhairin da ya yi. Ya ce to daga hande ɓe hokki ma an on yerima je ɓe watta wazi. Na ce Allah sabbina ne. Allahu akbar. Aka ɗau alkibba da naira 30,000 aka bani. Na ce Allah ya saka da alkhairi, Allah daga daraja. Gashi ya koma ga Allah. Yadda ya taimaki addinin Allah, Allah ka nisar da shi da azabanka, Allah ka kusantar da shi da rahamanka, Allah ka sa da shi da zuriyarsa yan aljanna ne. Wanda za a ɗora, Allah ka sa shi ma mai biyayya ne ga wancan wanda ya wuce. Malam Awalu, shiga Alqur'ani kai mana addu'a, saboda akwai ƴan uwanmu, abokanmu wanda suka rasu. Allah sarki, Allah jikansu. Duba kamar su Muhammad Kariya, Allah sarki, Allah jikansa, shi ma abokin hurɗa ne. Allahu akbar. Ka duba kamar dan Gurore, ka duba Malam Abdurrahim, ka duba Malam Adamu mijin yawa, ka duba Malam Sabiu, ka duba su manya-manyan malamai wanda ke tare, ka duba Malam Hababakar ma malam, Allah jikansa rahama. Ka duba Malam Hababakar baki ɗaya na Katsina, Allah sarki, Allah jikansa da rahama, Allah gafarta musu. Ni ma na yi rashi, an min rashi, ni ma iyali na ta rasu, Malam Awal, Allah jikanta da rahama. Imana cikin azumi, Allahu akbar, wajen aihuwa, Allah jikanta. Allah kawo ta kuma mai tsaron Allah, mai bautan Allah kamar wancan. Malam Awal, nasu alqur'ana, ka mana addu'a baki ɗaya, wannan masifa da bala'in cikin ƙasar nan Allah ka yaye mana, kuma wannan ɗorin namu Allah ya sa ya sauka. Bismillah, Malam Awalu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin, amin, amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Amin. Amin, Malam Awalu.
ربنا واجعلنا مسلمين لك.
Amin, Malam Awalu.
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Allahumma jib du'ana.
وأرنا مناسكنا.
Amin, Malam Awalu.
وتب علينا.
Amin, Malam Awalu.
إنك أنت التواب الرحيم.
Amin, Malam Awalu.
لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Malam Awalu.
وحده لا شريك له.
Allahu akbar.
له الملك وله الحمد.
Amin, Malam Awalu.
وهو على كل شيء قدير.
Amin, Malam Awalu.
لا إله إلا الله. فبعزتك وقدرتك.
Amin. Amin.
وبحقك.
Amin.
فارجعنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
ربنا.
Amin.
تقبل منا.
Amin.
إنك أنت السميع الدعاء.
Amin.
قل هو الله أجزني يا الله.
Allahu akbar, Malam Awalu.
أحد الله أجزني يا الله.
Amin, Malam Awalu.
الله الصمد أجزني يا الله.
Amin, dan tsoho.
لم يلد أجزني يا الله.
Sarki na ummi.
ولم يولد أجزني يا الله.
Amin, Malam Awalu.
ولم يكن له أجزني يا الله.
Amin, Malam Awalu.
كفوا أحد أجزني يا الله.
Amin, Malam Awalu.
قل هو الله يا غياث مستغيثينا.
Amin.
أحد الله يا غياث مستغيثينا.
Amin.
الله الصمد يا غياث مستغيثينا.
Amin.
لم يلد يا غياث مستغيثينا.
Amin.
ولم يولد يا غياث مستغيثينا.
Amin.
ولم يكن له يا غياث مستغيثينا. كفوا أحد يا غياث مستغيثينا.
Amin.
ربنا.
Amin.
إننا آمنا فاغفر لنا.
Amin, Malam Awalu.
ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Amin, Malam Awalu.
وترى الملائكة حافين من حول العرش.
Allahu akbar, Allah sarki.
يسبحون بحمد ربهم.
Allah ya cikan dija.
وقضي بينهم بالحق.
Allahu akbar.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah.